Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Yau insha Allahu za mu ci gaba da bayani ne game da ciwon sanyi infection. Kamar yadda muka fara bayani a bidiyonmu na baya, yau za mu ɗora a kai. Na biyu kuma shi ne wanda fungi ke kawowa, wato yeast infection ko candidiasis. Wannan kalan ciwon sanyin na faruwa ne sakamakon girman ƙwayoyin cutar fungus, wato Candida albicans, a cikin farjin mace. Asali farjin mace na ɗauke da wannan ƙwayoyin halittar, amma ba sa cutarwa har sai sun ƙara yawa. Suna ƙara yawa ne idan suka samu damshi ko waje marar iska. Wannan ƙwayoyin cutar ba farji kaɗai suke tsayawa ba, suna iya yaɗuwa a cikin jikin mutum. Mata da yawa suna kamuwa da wannan cutar a wani lokaci a rayuwarsu. A cikin kashi 100, kashi 75 sun kamu da shi. Cuta ce mai hatsarin gaske idan ba a magance ta da wuri ba, musamman ga masu ciki, ciwon suga ko kuma masu ɗauke da cuta mai karya garkuwan jiki, wato HIV. Amma ciwon sanyi na yeast ba ciwon da namiji zai iya ɗauka ba ne bayan jima'i, duk da cewa bincike ya nuna a cikin kashi 15 cikin 100 na maza na samun ƙaiƙayin gaba ko fesowar ƙuraje bayan saduwa da macen da ke ɗauke da wannan cutar. Alamominsa: na farko, ƙaiƙayin gaba; na biyu, raɗaɗi a farji; na uku, fitar farin ruwa mai kauri ko mai yanayi kamar awara; na huɗu, jin zafi yayin jima'i; na biyar, leɓɓan farji su yi jawur ko su kwaile; na shida, fesowar ƙuraje. Sannan idan cutar ba ta fara ƙarfi ba, akwai wasu magungunan da za ki yi amfani da su. Wannan sakawa ake yi a cikin farji. Akwai vaginal tablet ko cream na kwana 7 zuwa kwana 14 da ya danganta da yanda likita ya ce ki yi amfani da shi. Ko da kin fara amfani da shi sai kika ji sauƙi bayan kwana 2 ko 3, kada ki daina amfani da shi, ki ci gaba har sai kin gama dose ɗin, saboda idan cutar ba ta mutu ba zai iya dawowa. Za mu ci gaba a cikin shiri na gaba. Allah ya datar da mu, amin.